Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك التي تفرع من جميع وعلى آله haka gadari wani miqdari lazim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri, shi ma sirri ne mai girman gaske, sirri ne na kafe mutum a guri ɗaya. Musamman yara masu yawan yawo, su tafi wannan garin su je wannan wurin, ana so aka ba su a gida, to za a iya ko mace ne mai yawan yawo ko matar gida mai yawan yawo, mai yawan fita anguwa, kuma ba a so take fitar. Idan ana so a kafe ta, to sai a rubuta wannan, sai a yi wannan waton aiki. Yadda ake shi ne, za a sami abu tamtam da rimadul jinni, turaren abu tamtam da rimadul jinni, sai a haɗa su guri ɗaya su zama kamar tawada, sai a rubuta wannan hatimi da su a jikin waton a jikin farar takarda. Idan aka rubuta a jikin farar takarda ranar Laraba, ranar Laraba za a yi rubutun daidai lokacin da rana take faɗuwa. Idan an gama, sai a naɗe takardar da ko a naɗe takardar da kowane irin zare, sai a binne a inda ake so a kafe mutum. To insha Allahu an kafe shi kenan biiznillahi ta'ala. Kuma za a ga tsakiyan hatimin a wurin an aka rubuta sunan mutum, wato za ka sa sunan wanda za ka kafe. To insha Allahu sirrin shi ma mujarabi ne, yana da ƙarfi insha Allah. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.